Daga buga in buga zuwa buga in tare zuwa buga iyaka ta kallo, insha Allahu an kusa shiga buga in gudu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Har yanzu muna a mashigin Hormuz, inda haramtacciyar ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka da Larabawan yankin Gulf tare da goyon bayansu suke ƙoƙarin ganin cewa sai sun durƙusar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, amma kuma Allah ya kunyatar da su. Iran tana ci gaba da samun nasarori, duk da suna yi ma civilian ɓanna, suna yi ma cibiyoyin tarihi da addini na ƙasar aika-aika. Dama ba a yi tsammanin wani abu daga maɓannata ba illa ɓanna. Amma idan aka dibi yaƙin ta fuska mai faɗi, aka dibi yaƙin dangane da abin da ya shafi ganin cewa manufofin da aka asasa yaƙin a kansu sun haƙaƙu ko ba su haƙaƙu ba, istratijiyar da ake amfani da ita a yaƙin tana ba da natija ko ba ta ba da natija, za mu ce a cikin waɗannan satukan guda biyu Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kafa wani kalar tarihin da ba a samu wata ƙasa a cikin tarihin yaƙe-yaƙen duniya na zamani da ta taɓa kafa shi ba. Shine ta kakkaɓo jirage kala daban-daban na ƙasar Amurka waɗanda ake tunanin ba wanda ya sai kakkaɓo su. Wannan kakkaɓo jiragen sauyi ne na dabarun yaƙi, kuma nasara ce ba ƙarama ba, saboda sharikoki, wato kamfanoni da ke ƙera waɗannan jiragen, darajarsu tana ƙarƙashin tarihi da kuma tallar da suke yi na jiragen cewa ba wanda ya isa ya kaɓo su, musamman F-35. To sai ga Iran ta bugo su. Ba jirgi mai kuɗin dala miliyan 100 kawai Iran ta bugo ba. Iran ta bugo sharika ce da take da dukiyar da aka sanya hannun jari a cikinta ta dala tiriliyan 4, wanda yanzu wannan abin da suke alfahari da shi zai janyo sauran ƙasashe da kuma sauran waɗanda suka sa hannun jari su fara tunanin janye dukiyarsu a cikin wannan sharikar ta wannan kamfanin da ke kere-keren jirage. Wannan nasara ta farko kenan. Nasara ta biyu kuma, sun yi iddi'ai, sun yi claiming cewa sun gama kalle ko kuma sun gama destroying duk missile launchers na Iran, cewa yanzu Iran ba za ta iya halba missiles ba. Sai ga cikin wannan satin Iran ta linka halba missiles ɗin da take yi zuwa cibiyoyin Isra'ila na tsaro da tattalin arziki da kuma cibiyoyin kasuwanci da tsaro na Amurka da ke cikin ƙasashen Larabawa. Ta linka na ɗaya, bayan linkawa kuma sai ta sanya sabbin makamai wadda Iran ta mai su kamar wani testing ground ɗinta inda take testa makamanta. In aka testa wannan sai a aje, in aka testa wannan sai a aje, in aka testa wannan sai a aje. Iddi'a'in da suka dinga yi sun rusa navy, sun rusa missiles, kuma sai ga an ga Iran ta linka. Shi ya janyo a can ƙasar Amurka aka samu gagarumar zanga-zanga ta ɓarke, zanga-zangar da aka suna da No King, wanda kaikayi yana son ya koma ma mashekiya. Bayan balle wannan ta wannan zanga-zangar da kwana 4, yanzu sai ga regime change na batun ya faru a ƙasar Amurka, abin da suka yi burin su ga ya faru a Iran, inda aka fara samun Pentagon ta rabu guda gida biyu. Command center ta Amurka a tarihi ba a taɓa samun datsewar ta gida biyu ba sai wannan karon. Idan saɓani ya shiga a command center, a cibiyar da nan masu tsatsara dubarun yaƙi da zartar da yaƙi suke, alamu ne na cewa yaƙin nan ba zai yi nasara ba, kuma rashin yin nasarar yaƙin nan zai iya janyo rukushi har ya dawo ga ƙasa. Nan take sai muka ji janarori suna ta resigning, suna tun daga babban hafsan sojoji na Amurka ya aje. An samu janarori guda 10, wasu ma suna cewa fiye da 10 bayan shi sun aje. Bayan sati ɗaya da ya wuce zuwa kwana 10, shugaban cibiyar yaƙi da ta'addanci shi ma ya aje. To wannan ba a taɓa samun baraka a Pentagon a cikin tarihin Pentagon ba sai a wannan kawo irin wannan barakar dai, inda aka samu ministan tsaro, sakataren tsaro da shi da kwamandojin da ke yaƙi ra'ayinsu ya bambanta game da yaƙi. Sakataren tsaro na son a kwashi sojoji Amurka, Marines da Delta da wata tsiya ce, a je a shiga Iran ta ƙasa. Su kuma suna cewa shiga Iran ta ƙasa daidai yake da sun kai sojoji kabari, sun kai su makabarta, don haka ba za su yi ba. Wannan saɓanin shine yayi yawa, yayi sama, har ya kai ga suka ga to da su aikata abin da zai janyo ma sojojinsu rukushi da asara, gara su aje aiki. To yanzu sun aje aiki. Wannan ba karamar nasara ba ce, duk da a ƙarƙashin wannan nasara kuma ya kamata a yi nazarin me zai iya biyowa bayanta, da yake duniyar tana kimtsa kanta ne zuwa wata marhala wadda ba a taɓa ganin irinta ba. A ƙarnin da ya wuce har ya zuwa wannan ƙarnin akwai establishment na hukumar duniya Ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran hukumomin da ke ƙarƙashin ta, waɗanda ke a New York da waɗanda ke Geneva da waɗanda ke Brussels, suke kulawa da dokoki da tsare-tsare na yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa domin yi sauran ƙasashe adalci. To ba a taɓa duk faɗan da zai faru tun daga yaƙin duniya na biyu har ya zuwa yanzu yana faruwa ne ƙarƙashin saɓa ma waɗannan dokokin ko kuma biyayya da ƙoƙarin karkato ƙasashe sun yi biyayya ga waɗannan dokokin. Akan haka ake faɗa, wato faɗa ƙarƙashin kare nationalism, 'yan ƙasanci, ƙarƙashin 'yan ƙasanci kuma sai batun faɗa ƙoƙarin yaɗa demokuraɗiyya wanda Amurka ta ɗauka makanta, da kuma faɗa domin haɓɓasa da bunƙasa tattalin arziki. Akan wannan ne aka shata Majalisar Ɗinkin Duniya. Babu magana addini a cikin lamarin abubuwan da Majalisar Ɗinkin Duniya ke karewa. Amma ritayar waɗannan sojojin da kuma ra'ayoyin da aka san shi Pete Hegseth, sakataren tsaro na Amurka, yana da game da tsananin kishin, kamar yadda yake cewa, ko kuma tsananin amfani da addinin Kirista na ɗariƙar Evangelical domin ya cimma burace-buracen shi, da shi da Marco Rubio da Trump da ma wannan da aka sauke shekaran jiya, ita ma ban ma magana ta ba, alƙaliyar Amurka Bondi, an san su da tsananin kishin addini, haka suke bayyana da shi fiye da 'yan kasanci a mafi yawan lokuta. To ba abun mamaki ba ne waɗannan janarorin da suka aje aiki ya zama kishin 'yan kasanci ya kai su suka ga ba za su shiga faɗan da babu wani interest da zai kare na ƙasarsu ba, da su yi wannan faɗa gara su aje. To shi kuma Pete Hegseth yana ganin wannan faɗa da ake yi, motives ɗin shi na farko abun da ba a kan shi aka tsara Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne, wato motives ɗin addini. Yana ganin faɗa ne na addini wanda ya shafi aƙida, wato faɗa ne akan matafiya ta dogma kamar yadda ake cewa a zamanance, ba akan matafiya ta reasoning ba kamar yadda aka kawwana Majalisar Ɗinkin Duniya akan shi. So zai yiwu yanzu shi ya ga cewa tafiyar waɗannan janarorin faraga ce da shi da Trump suka samu na maye su da wasu janarori waɗanda ke da ƙwaƙwalwa da tunani irin nasu, domin a shiga faɗan da suke ganin cewa sai bayan an gama shi ne sannan mai ceto zai zo. Wato sai zama ba national interest ne ake a gabansu ba, batun kariyar a imanin da suka yi na wata ɗariƙa ta addini shine ke ya dame su, kuma akan haka za su tafi da sojojin ƙasar Amurka. Wato ana gab da za a shiga wata marhala da hatta dokokin da aka tsara hukumar soja ta Amurka, wannan mahaukacin karen yana son ya canja su, su tashi daga dokokin kare ƙasa zuwa dokokin kare aƙida, domin ya cimma wani buri nashi da Netanyahu yake matsa mashi akan cewa sai an cimma shi. Shine inda da Zionist, Sahyunawa, da neoconservatives masu ra'ayin Kiristancin evangelism za su haɗa kai domin su kunna wutar Armageddon, wutar malhama, wutar yaƙin masihanci wadda duniya bata taɓa ganin wani abu makamancin ta ba da kamar da ake tsammani in zai faru, domin ƙoƙarin fassara wasu ayoyi kamar da suke cewa da suka gani a cikin Bible, wanda duniya za ta ci da wuta ga baki ɗaya, ko ina ya zama damar ne, halaka da kashe-kashe. Don haka idan suka yi nasarar maye waɗannan janarorin, to abin da za mu ce ma al'umma shine maraba da tsunduma 100% a cikin yaƙin masihanci wanda ba sana na karewa shi ba. Kuma batun buɗe mashigin Hormuz zai zama matakin farko ne, kuma zai zama kenan la mahalata sai sojojinsu sun taka kafafunsu a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, domin equation ɗin faɗan masihanci ya gama cika kenan. Dama Isra'ila tana faɗa ne da naz'a ta addini, Iran ma tana faɗa da naz'a ta addini kafin ta siyasa, kafin ta tattalin arziki, kafin ma ta tsaron su. Addini, batun kare muradun Jamhuriyar Musulunci ke gaban sojojin IRGC fiye da kare jamhuriyar territory din Iran. To idan Amurka ita ma ta zama haka, dama Russia ita ma tana rikidewa, to zai zamo gaba gabaki ɗaya duk kuɗuban da ake tunanin da su ne za a yi faɗan duniya na uku sun gama kammaluwa, illa abin da ya rage sauran al'umman duniya kowa a datsa, mujrimai su yi nan, wamtazu yawma ayyuhal mujrimin ta yi aiki, muminai su yi nan, ashabul yamin da ashabul shimal. Kuma wannan datsawar ba datsawa ce ta naz'a ta addini sirfan ba, datsawa ce da ke da alaƙa da mindset da style da tunani na manzuma ta rayuwar al'ummu da kuma ɗaiɗaiku. Duniyar Kiristanci za ta rabu biyu, za ta dare tsakanin jagorori guda biyu. Putin zai jagoranci wasu tawaga ta Kiristoci, Trump zai jagoranci wasu tawaga ta Kiristoci. Duniyar Yahudanci ma za dama a dare take, wato Roma ta tarihi wadda Alkur'ani ya magana za ta sake dawowa, a yi Roma ta gabas da Roma ta yamma. Putin zai zama ramzi din Roma ta gabas, Trump zai zama Ramzi ɗin Roma ta yamma, Roma da ta rungumi baɗala, ta rungumi al'adun Bature na gargajiya, ta cakuɗa su da addini, suka zama wani abu na daban a wancan shekarun, za ta sake dawowa. Haka Yahudanci zai rabe, dama ya rabe, amma rabuwar za ta bayyana yanzu. Yahudawan Orthodox za su haɗe da Falastinawa wajen ƙoƙarin ganin cewa sun kawar da Yahudawa ultra Zionist masu waɗanda su kuma za su haɗe da Kiristocin Evangelical na yammacin duniya. Haka ma Musulunci, Musulmai za su dare gida biyu. Sufaye mafi yawancin su, majority su, da mafi yawancin Shi'a, da mafi yawancin masu biyar mazahib guda huɗu, wato Tunisia da Morocco, ko kuma mu ce Jami'atu Zaituna da Jami'atul Azhar da Hauzar Najaf da Qum da Karbala, za su cure su haɗe da Kiristocin Orthodox waɗanda Putin zai majagoranci da kuma Yahudawan Orthodox a waje ɗaya, kamar yadda ɗaiɗaiku daga cikin Shi'a da ɗaiɗaiku daga cikin Sufaye da ɗaiɗaiku daga cikin masu bin mazhabobi guda huɗu da mafi yawa daga cikin Salafawa su kuma za su, da kuma Arab nationalists, wato masu kishi Larabci waɗanda suke fifita ƙabilanci fiye da addini, wato 'yan asabiya, za su wannan group su kuma zai je su haɗe da Zionist da kuma Amurka domin shiga wannan gagarumin yaƙin da kusan kowa shi yake jira. Babbar girgiza ta faru a shekara mai zuwa ga mafi rinjayen takadiri. Wannan shekara za ta zama shekarar shata layuka ne. To don haka wannan saukar janarori zai iya zama alama ce ta wannan, zai iya zama kuma rukushi ne kawai ya same su, wallahu alam. Amma dai duk da za a juya a kewaya, waɗanda za su yi nasara a cikin wannan faɗan shi su ne Ashabul Yamin. Kuma idan mutum yana son ya tsinci kanshi a cikin Ashabul Yamin, to ba magana a fahimta ce ta ra'ayin mazhaba ba, ko firka, ko addini, ko kabila, ba shi zai sa mutum ya ji shi kan ya tsinci kanshi gefen dama ko ya tsinci kanshi gefen hagu ba. Tsintar kai gefen dama, wato goyon bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Kiristocin Orthodox da ke gabasci da kuma Yahudawan Orthodox da kuma sauransu, yana da alaƙa da awalan abincin da mutum ke ci da sutura da mutum ke sa da muhallin da mutum ya zauna, na halat ne ko na haram. Uslubin rayuwar shi, yana yin shi ne akan tafiya ta adalci ga kowa, ko yana yin shi ne akan ninanci da san kai. Duk wanda bai kiyaye abincin shi ba da hanyar samun kuɗin shi ya zamo ta haram ne, duk abin da yake, kowace mazhaba yake, ba mamaki ba ne ya tsinci kanshi gefen hagu, gefen azzalumai. Duk wanda kuma ya kiyaye kanshi daga haram, yake cin halaliya, ko menene na za shi, kowace kabila yake, ko menene addinin shi, kowace mazhaba yake, ko menene tijanin shi, ba mamaki ba ne ya tsinci kanshi a gefen raunana waɗanda ake zalunta. Saboda wannan yaƙi yaƙi ne na wujudi, yaƙi ne na ruhi, yaƙi ne na makoma. Don haka asalin sirri, asirrai da ke ɓoye na halittar mutum da tunanin shi da ke ɓoye wanda bai bari kowa ya gane, shi ne zai yi determining wani camp zai fada. Don haka shawara anan shine kowa ya kula da abincin shi. Falyanzurul insanu ila ta'amihi. Allah ya haɗa mu da halal, ya sa ya zama tunanin mu shine taimakon raunana domin mu tsinci kanmu a Ashabul Yamin. Assalamu alaikum warahmatullahi.